Faɗi, amma za ta iya kuntata ma. Ga ta da daɗi, amma za ta iya sa sai ka dandani koɗarka. Ga ta da haske, amma za ta iya sanya ka a cikin duhu. Duniyan kenan, ba ta da tabbas. Wataran ta sa mu yi dariya, wataran ta sa mu yi kuka, wataran ta sa mu yi tsama, wataran ta sa mu yi ƙasa. Za ta iya gaishe ka da hannun dama, sannan ta mare ka da hannun hagu. Za ta iya sa ka murna da safe, sannan ta sa ka bakin ciki da yamma. Duniyan samsam ba ta da tabbas. Duniya makaranta, duniya gidan shagali. Fahimtarta sai ikon Allah, kyautata rayuwarta sai da yardan Allah. Za ta iya ɗaukaka ka, ta sa sai ka yi tsama, kawai sai ta kada kai, ta mai da kai ba kowa ba. Za ta iya sanya ka gaba, ta sa kowa na yin ka, sai ka yi nesa, kawai sai ta janye maka, ta sa ana yi ba da kai ba. Duniyan bi ta a hankali don ka kai labari. Rayuwa ce kowa irin tasa yake damawa. Mugunta bashi ne, duk mai cinta sai ya biya yana ciza hannunsa. Ta haka ramin mugunta mu gina shi dan kadan, don watan wataran idan mun kuskure cikinta za mu afka. Lalle mu fahimci cewa da ce a cikin yawancin rayuwa albarka yake, da manzon Allah bai bar duniya ba. Da ce a cikin arziki farin ciki yake, da mai kuɗi bai zub da hawaye ba. Da ce a cikin faɗin kai hankali yake, da mutum bai isa ya ci naman shanu ba. Duniya makaranta, duniya gidan shagali. Magabata na ƙwarai suka ce lallai mu ribaci ababa guda biyar a rayuwa kafin kishiyoyinsu biyar su riske mu a rayuwa. Lallai mu ribaci damanmu gabanin shagalanmu, arzikinmu kafin talaucinmu, lafiyanmu gabanin ciwonmu, ƙuruciyarmu gabanin sufanmu, rayuwarmu gabanin mutuwanmu. Idan kunni ya ji, gangan jiki tasira. Ni ne naku Lee Hambal. Salamu alaikum.